الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan rana ta Litinin, wadda ta yi daidai da 30 ga watan 5, shekara ta 2022 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa. Za mu ci gaba da tafsirin da muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fata Allah shi taimake mu. Idan ba a manta ba, muna cikin kissa Annabi Shu'aibu alaihi salam. Allah ya ce: qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, sai masu faɗa a ji waɗanda suka yi girman kai daga cikin mutanensa suka ce: lanukhrijannaka ya Shu'aibu, lalle sai mun fidda kai ya kai Shu'aibu, wallazina amanu ma'aka, da waɗanda suka yi imani tare da kai, sai mun fidda ku min qaryatina, daga alƙaryarmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo cikin addinin mu na bautar gumaka. Ƙala, sai Annabi Shu'aibu ya ce: awalau kunna karihina, ko da mun kasance muna kin haka. To yaya?
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Gaskiya.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Saboda
وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Annabi Shu'aibu ya ce: qad iftaraina ala Allahi kaziban, hakika mun kirkira wa Allah ƙarya, in udna fi millatikum, idan muka koma cikin addinin ku, ba da izinin jana Allahu minha, bayan Allah ya tseratar da mu daga ita wancan addini ta bautar gumaka. Ya ce wa ma yakunu lana, bai yiwuwa gare mu, shi ne bai kamata gare mu, an na'uda fiha, mu koma cikin addinin bautar gumaka, illa an yasha Allahu rabbuna, face haka Allah ubangijin mu ya so, mu bauta ma Allah ko kuma ku bauta ma gumaka. Ya ce wasi'a rabbuna kulla shay'in ilman, ya ce sanin Ubangijinmu ya yalwanci dukkan komai. Ya ce alallahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Ya ce rabbana fataha bainana, Allah kai hukunci tsakaninmu, wa baina qaumina bil haqq, shine kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu hukunci na gaskiya, wa anta khairul fatihin, domin Allah kai ne biyayye masu hukunci.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Kaji wa qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi, sai masu faɗa a ji waɗanda suka kafirta daga cikin mutanen shi suka ce: la in tabatum Shu'aiban, in har kuka bi Shu'aibu, manya ke ga ƙanana, innakum idan lakasiruna, lallai ku kun yi asara idan kuka bi Shu'aibu. Ya ce
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Kaji fa aka zatuwar rajfatu, sai tsawa ta kama su, fa asbahu, sai suka waye gari, fi darihim, cikin gidajen su, jasimi, suna durƙushe.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Kaji allazina kazzabu Shu'aiban, waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, ka allam ya ganau fiha, kamar ba su wadata ba akan ƙasai. Allazina kazzabu Shu'aiban, waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, kanu humul khasirin, sun kasance su ne masu asara. Yace ya
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Kaji wata walle anhum, sai ya juya ga barinsu, wa ƙala, sai ce: ya qaumi, ya ku mutane, laqad ablagatukum risalati rabbi, haqiqa na isar muku da sakonnin Ubangiji na, wa Nasihatu lakum, kuma na yi nasiha gare ku. Yace fa kaifa asa ala qaumin kafirin, yaya zan yi bakin ciki ga abin da ya samu mutane kafirai?
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin, ba mu taɓa aikawa ba cikin kowace alƙarya, min nabi'in, daga wani annabi, illa akazna ahlaha bil ba'sa'i. Allah ya ce face sai mun kama mutanen alƙarya da tsanani, wa darra'i, da cututtuka iri-iri, matsaloli iri-iri, la'allahum yadarra'una, cewa su mutanen ko sun yi tawadu.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Ya ce sun masannan baddalna makana sayyi'atil hasanata, bagiran mummunan nan sai mu kawo kyakkyawa, hatta a fau, har lokacin da suka yi yawa, wa ƙalu, sai su a fau nan yawa take nufi, har lokacin da mutane suka yi yawa, wa ƙalu, sai su ce kada masa aba a nadar ra'u, hakika wannan matsaloli sun shafi ubanninmu, wasarra'u, da kuma wadata. Don haka wani lokacin a wadata, wani lokacin a samu matsaloli. Kamar yanzu in watan bakwai ba ruwa, na takwas ba ruwa, na tara ba ruwa, tsahi sai ka suna cewa ai dama shekara 30 haka aka taɓa yi. Maimakon su ba mutane shawara a koma ga Allah ya istighfari, kuma za su ba da wani shawara.
Sassabta tunanin mutane.
Sai su sassabta tunanin mutane, su ce ai dama an taɓa yin haka. Shine sai su ce hakika irin wannan tsanani ya shafi ubanninmu da kuma wadata. Fa aka zuna sai muka kama su da azaba baga ta tarfafa wa hum la yash'uruna. Allah ce alhalin ba sa ji da jikin su sanda bala'in ya zo.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu, da dai mutanen alƙarya za su yi imani, wattaqau, su tsara dokokin Allah. Jawabin lau, Allah ya ce la fatahana alaihim barakatin min as-sama'i wal ardi, da mun buɗo musu albarkokin sammai da ƙasa. Ka ji barakatin, albarkoki ba albarka ɗaya ba, min as-sama'i wal ardi, wato daga sama zuwa ƙasa sai mu buɗo musu albarkatoci iri iri. Allah ya ce walakin, sai dai kazzabu, mutane sun ƙaryata, fa akaznahum, sai muka kama su da azaba, bima kanu yaksubuna, sababi abin da suke aikata na laifi. Yace
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Allah ya ce afa amina ahlul qura, shin mutanen alƙarya sun yarda sun amince an ya'tiyahum ba'suna, azaban mu ta zo masu, bayatan, suna bacci, wa hum na'imuna, alhalin sun aminta suna natse, dan duk mutumin da ke bacci ya samu natsuwa. To suna cikin bacci sun yarda azaba ta mamaye su. Ya ce yaya?
أومن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Allah ya ce awa mina ahlul qura, shin mutanen alƙarya sun amince sun gamsu an ya'tiyahum ba'suna, azaban mu ta zo masu, duhan, lokacin hantsi, wa hum yal'abuna, alhalin suna ta wasannin su? Sai Allah ya ce musu,
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah ya ce afa aminu makarar lahi, shin mutane sun amince da azabar Allah, shi ne makircin? Fala ya amanu makarar lahi, babu wanda ke amincewa da azabar Allah, illa alqawmul kasirun, sai mutane tababbu.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Allah ya ce awalam ya haɗi, shin ba mu bayyana ba, lillazina yarsuna al-arda, ga waɗanda suka gaji ƙasa, min ba'da ahliha, bayan mutanen da ke kan ƙasai, Allah na sha'u, Allah ya ce da mun su asabnahum, da sai mu shafe su, sai mu kama su bi zunubihim, da zunubansu, kamar yadda aka yi mana da. Tunda ai tarihi ya nuna can baya ga yadda aka yi da mutanen Nuhu, ga yadda aka yi da mutanen Hudu, ga yadda aka yi da mutanen Salihu da Shu'aibu da Lutu. To shi ne Allah ya ce shin ba mu bayyana ma waɗanda suka gaji ƙasa ba bayan Mutanen da ke kan ƙasai. Allah ce in mun so asabnahum, sai mu shafi mutane bi zunubihim da zunubansu, su ma sai mu gama da su kamar yadda aka yi wancan. Allah ya ce wa naqba'u ala qulubihim, muna da yin rihi ne akan zukatansu, fa hum la yasma'un. Allah ya ce ba sa sauraron gaskiya.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Kazalika.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Allah ya ce tilkal qura, waccan alƙarya, na qusu alaika, muna kissantawa ne gare ka, min an ba daga labarin ta kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, haqiqa manzannin su sun zo musu da hujjoji, fama kanu yu'minu, ba su kasance sun yi imani ba, bima kazzabu min qabl, dangane da abin da suka karyata gabanin zuwan manzannin. Kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, kamar haka Allah ke yin rufi akan zukatan kafirai su kasa gane gaskiya. Ya ce yaya?
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Allah ya ce wa ma wajadna li aksarihim min ahad. Allah ya ce ba mu samu yawancin mutane suna cika alƙawarin da suka ɗauka ba. Wa in wajadna, sai dai mun samu, aksarahum, yawancinsu cikin annabawa na baya baya, balle ka ce wai gidan shi ake an sassan da annabta shi Shu'aibu. To kaga wannan labari ne yayi dan ka dan ce Madiyana, sai ka ce Shu'aibu ne wannan dattijo. Don haka Annabi Musa sai da waɗancan suka wuce sannan Allah ya aiko shi da ayoyi. Allah ce da ayoyi ila fir'auna, zuwa ga kafiri fir'auna, wa mala'ihi, da 'yan majalisarsa, fa zalamu biha, sai suka yi zalunci da ayoyin. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, kai kallo ya ƙarshen mabannata ke kasance, bai ba su ƙarshe mai kyau.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ya fir'auna, ya kai fir'auna, inni rasulun min rabbil alamin, ni fa manzo ne daga ubangijin talakai.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Annabi Musa ya ce ma fir'auna haqiqun alayya, tabbas ne a kaina in ji Musa, Allah aqula ala Allah illa al-haqqa, kai in faɗi wata magana ga Allah sai dai gaskiya. Ya ce kad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, haqiqa na zo muku da hujja daga wurin Ubangijinku. Ya ce fa arsil ma'i bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila da ka ɗaɗɗaure gidajen yaron bauta ma Allah tare da su. Ya ce yaya?
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Kala fir'auna, sai fir'auna ya ce in kunta ji'ta bi ayatin, in ka kasance ka zo da wata aya, to fa'ati biha, ka zo da ita mana, in kunta min as-sadiqin, in ka kasance daga cikin masu gaskiya cikin lamarinka.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Ka ji fa alqa asahu, sai je wadda sandarsa shi Annabi Musa, fa iza hiya su'banun mubin, lokacin ita sandar sai ta zama maciji ƙato kuma zahiri. Ya ce
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Ka ji wannan za a yada sai cire hannunsa daga hammutarsa ko aljihun shi, fa iza hiya bayda'u, lokacin sai ga hannun da wani irin fari, linnazirina, da masu kallo.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Ka ji miyagun bayi. Qala al-mala'u min qaumi fir'auna, sai masu faɗa a ji daga cikin mutanen fir'auna suka ce inna haza, lallai wannan, la sahirun, masihirci ne, alimun, kuma yana da ilimi kan sihirin.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Sai fir'auna ya ce yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana so ne ya fitar da ku daga ƙasar ku. Da haka fa ma za ta amurun, mene ne kuke bani shawara a kai, ya za a yi shi?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Kalu, sai yan majalisa suka ce abin da ya kamata arjihi, ka jinkirtar da shi, kar ka bari ya koma gida, wa akahu, da ɗan uwan shi Haruna, wa arsil In mun kasance.